Ya tambaya akan matsayin jiyarwa bayan liman. Ayi Allahu akbar, in liman ya ce Allahu akbar sai ladan ya ce Allahu akbar, irin yadda dai da aka saba. Ya mun tambaya kaman ba amsa ba, aka tilasta ni amsa tambaya. To wannan abu an kai ruwa rana a kansa saboda damuwa muna ta alimi tsakanin magariba da isha, kuma jami'a ce, amma aka zo a yi azahar da la'asar da ma'aikata da sauran leburori wanda su ba su kaiwa magariba da isha bare su ji karatu. To sai zama da rana masallaci ya cika, ladan bai amsa ba. Wasu suka koyi ɗabi'ar daga sahu kamar na 10 yake a baya, amma sai ya amsa an yi, saboda bai ce za a sallah ba a jiyar ba. Saboda me dalili? Shi bai san karatu ba tare da an karanta. Amma matsala ce Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya cikin Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a shafi na 99 da 100 da 101 duk yayi magana akan matsalar. Yace babu buƙata. Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, ya rubutu akan matsala ne in dai ana jin sautin liman ba sai an yi ba. Abin da ke son faɗa yanzu, kaga ai an saba da wannan abu fa babbar matsala ce. Akwai masallatan da an daku, akwai a ƙasar nan ya faru, akwai wanda har akan jiyarwa ya rasa ransa a masallaci. To amma yanzu duk ya zama mai sauƙi. Haka a Gombe lokacin da muka fara karantarwa, akwai ladanan da suka ki aka cire su ma a ladanci. To amma masallatan da suka yi ta yakan abu, abin ya ban sha'awa, yanzu ka je Gombe duka ba sa yi. Yau da gobe, saboda ita gaskiya ita take tabbata, ita ƙarya duk inda aka bata kariya da gata wallahi ba ta tabbata. Ita inda abu ƙarya ne ba shi lokaci, duk kuɗin da aka kashe masa da duk gatan da aka yi wa ƙarya za ta tabbata. Amma ita gaskiya ita kaɗai ne siffarta ɗaya ce, ba ta canja. Allah ya ji kansa adadin Zungur, ai ya faɗa, ya ce mu dai haƙƙin mu gaya mu, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zan kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya. Ita gaskiya ko zaƙin murya ba ta buƙata. Ya ce ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi, ga rawaya, ga kore, ga kuma algashi, toka-toka da ja sun garwaya.
Allahu Akbar.
Ita gaskiya kala ta ɗaya, kuma ita gaskiya duk yadda aka lankwasa sai ta miƙe. Ko ka samu dama wani lokaci ka lankwasa ta lankwashe, lokaci da ka samu za ta kuma miƙe. In baka sake ta ba ta bankara ka ta wuce. Ana iya binne gaskiya na kwana ɗaya, biyu, uku, amma ba a binne ta har abada. Amma ita ƙarya duk yadda aka mata fenti sunanta ɗaya ne ƙarya. Duk yadda aka yi fenti aka rurrufe, idan ruwa ya dake ta za ka ga ta ƙone. To shi sa al'amuran duka haƙuri ake buƙata. Abinda na kawo muku shine lokacin da muke jami'a da akwai wani da sallah ake yi, shi yana jiyarwa ko sahu na 10 yake, ɗalibai za su saba masa in ce ba dalili, kar kowa ya taɓa shi da Allah a bar shi. Me dalilin shi? Ai ba a ɗorewa akan bid'a, kuma ba a ɗorewa akan ƙarya, da kansa zai daina. Ana zaune, ana zaune, wata ran ana sallah yana alwala sai ya ji ba a jiyarwa, sai ya yanke alwalarsa, sai ya zo tsaya a window daga nesa. Ilimi ya ce Allahu akbar, sai ya ce Allahu akbar. Haka ya ta jiyarwa, aka gama sallah ya koma ya alwala, zo ya sallarsa shi kada ya ce mun dai jiyar da in za a bince ku rabu da shi lokaci ne. To alhamdulillah yanzu yana wurin, in dai ba kwanakin da ya bari ba, har yanzu yana wurin ana komai kuma ya daina. To abubuwa haƙuri suke buƙata. Duk lokacin da aka kawo sako na gaskiya lokaci yana da wahala a fahimce shi, ko da an karanta din, amma a yi juriya a toge da lokaci sai ga al'amarin ya zama tarihi. Yanzu masallacin ma da ake buɗe nan Abuja ba ka jin jiyarwa, amma mun tashi muna jiyarwa. Ni na yi ladanci tun ina ƙarami, na yi ladan ina jiyarwa, amma da muka tashi aka nuna mana ba daidai ba ne, kuma ba daidai ba gashi a Malikiya ne ma ba. Shehu Usman Dan Fodiyo ya faɗa cikin Jawahirul Iklil, an kawo shi ko cikin Muktasar iyalai, Muktasar na Malikiya a cikin ma an ce baya halatta a yi. Gashi cikin littafin Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq duk yana ciki. Amma dai a farkon abin an sha wahala, amma yanzu ya zo me ya bi jiki. Yanzu yaran da suke tashi a ba san cewa da wannan an sha wahala akan jiyarwa ba, saboda mafiya yawan masallatan yanzu an daina. Yanzu nan ban taba jin an yi ba, kuma ka ga ba mu magana ba akai sai yau. Saboda me? Yanzu duk sabon masallacin da aka tashi, yadda mu muka tashi muka ga ladan na ɗaukaka murya a matsayin zakiru a bayan liman, to ƴaƴan da muke haifa za ka suke tashi su ba san wannan din ba, saboda me? An karantar an fahimta, da haka yaro bai san da wannan ba a yanzu. Amma ka'ida idan liman yana yi kabbara ba a ji ko an ɗauke wuta, a nan ya halatta a yi mai Ya halatta a jiyar saboda kada samu rudani a sallah. Idan liman yana sallah, kamar a nan muna sallah, sai ya zama wasu na haraba an yawa kuma an ɗauke wuta. To ya halatta kana haraba kai Allahu akbar da ƙarfi ka jiyar da wani. Wani ma in ya ji kaɗan yake ji, shi ma sai ya yi ya jiyar da na bayansa. To a nan ya halatta a samu masu jiyarwa guda 20, 30 saboda wuta ta ɗauke ba a jin muryar liman. Wannan ya halatta. Amma inda muke magana shine liman da gangan ya ɗaukaka murya saboda iya da lada a bashi Allahu akbar. Da gangan sai yi wani abu da ka san ya je gidan neman ƙara aure. Allahu akbar. Shi kuma ladan sai ya yi a'a. Dan Fodiyo Allah ya ji kansa ya ce liman ya ɗaukaka sautin sa li annahu min waza'ifil Imam.
Na'am.
Dan Fodiyo Allah ya ji kansa ya ce ai jiyarwan aikin liman ne ba na ladan ba. Shi ladan ya zo ya kira sallah, ya kira sallah ya ajiye, liman ya zo shi zai jiyar. Ya ɗaukaka sautin sa kowa ya ji shi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, dan liman muke bi a sallah ba ladan ba. So ana so ka riƙa jin kabbarar liman kana bin sa ne ba ladan kake bi ba. Amma yanzu tsarin sai liman yayi sai mu jira ladan in yi tukuna sai mu bi. A'a, liman muke bi ba ladan ba. Shi ladan ya gama kiran sallah, eh, to ya matsa gefe abin sa shi ma. Ya zama mamu, an yi ikama, eh, an kammala. A nan ma in liman ya zo ikama nan ma daidai ne a sunna. Kana zuwa ka ce ba ni sai ka ikama da kanka liman. Ka kuma a daidaita sahu a haɗa kafaɗu kuma ka kabbara. Wannan ma an kai baka yi.
Saka.
Allah ya samu wanye lafiya. حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة عن أبي حمزة رجل من الأنصار عن رجل من بني عبس عن حذيفة بن اليمان أنه صلى مع النبي صلى الله عليه وسلم من الليل، فلما دخل في الصلاة قال: الله أكبر ذو الملكوت والجبروت والكبرياء والعظمة. قال: ثم قرأ البقرة ثم ركع ركوعه نحوا من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، ثم رفع رأسه فكان قيامه نحوا من ركوعه، وكان يقول: لربي الحمد، لربي الحمد، ثم سجد فكان سجوده نحوا من قيامه، وكان يقول: سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى، ثم رفع رأسه فكان بين سجدتين نحوا من السجود، وكان يقول: رب اغفر لي، رب اغفر لي، ثم حتى قرأ البقرة وآل عمران والنساء والمائدة أو الأنعام. شعبة الذي شك في المائدة والأنعام. Wannan hadisi ya zo a cikin talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a shafin 150 cewa hadisi ne da yake mai inganci. حدثنا محمد بن المثنى، محمد بن المثنى يا باب الأباري قال حدثنا محمد بن جعفر، محمد بن جعفر يا باب الأباري قال حدثنا شعبة، شعبة بن حجاج شيما يا باب الأباري عن أبي حمزة دق أبو حمزة سننسى طلحة بن يزيد رجل من الأنصار، متون ne daga cikin al'ansar. An rajulin min bani Abbas, daga wani mutum daga cikin Banu Abbas wanda asalin sunansa Nasr bin Imran. An Hudhaifa ibn al-Yaman, daga Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman shine sahibin sirrin manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi. Duk abin da annabi ke da shi na sirri zai kira Hudhaifa sai ya gaya masa. Shi yasa a wurinsa ake jin labarin sunayen munafukai a zamanin. Annabi sai kira sai ce Hudhaifa, wani kar ka ga yana zuwa wurin mu munafiki ne. Yasa wata ran Sayyidina Umar ya same shi ya ce Hudhaifa, don Allah, don Allah, don Allah, ina cikin wanda annabi ya ce munafukai ne. Hudhaifa ya ce magiyar ka ta yawa Umar. Tsakani da Allah wallahi bai taɓa sa ka a cikin munafukai ba, amma bayan kai ba zan ƙara ba wa kowa kuma leakage ba, ya isa haka, ba wani wanda zai ƙara ya isa kar wani ya ƙara zuwa ya tambaye ni, amma kai baka ciki. Yana cikin sahabbai idan suna tambaya annabi akan ayyukan alheri, shi yana tambayar su aikin sharri ne. Annabi me matsayin falalan kiyamul laili sai ya fada, me matsayin azumin nafila annabi sai ya fada, sai ya juya sai ya ce me matsayin kuma shan giya annabi. In wani ya juya ya ce me matsayin aikin umara annabi ya ce a sunna ne kaza kaza ya bayani, sai ya kalli gefe sai ya ce to me matsayin sata kuma. Shi Hudhaifa sharri yake tambaya. Aka ce me yasa dalili? Ce ina tambayin sharri saboda tsoron kan na auka cikin sharri. Saboda ya ce sai ka san sharri kake neman kariya gare shi. To mutane sun fi damuwa da aikin falala, ya ce ba su cika damuwa su tambayi sharri ba. Shi aikin falala ana tambaya don aikata, Aikin sharri kuma ana tambaya ne don a nemi kariya daga fadawa gare shi, saboda sanin rashin girman sharri yakan sa ka ɗauki sharrin ƙaramin abu ne ka je ka aikata ka fada. Ya ce ke za ki tambayar sharri don ni na sani na nemi kariya, su ma su sani su nemi kariya gare shi. Shi yasa yadda ake karantar da mutane alheri, to a riƙa ware lokaci kuma a karantar da su san sharri da hatsarin sharri. Duk wani laifi a kira shi a yi bayanin haramcinsa a Ƙur'ani da hadisai da hukuncin mai yi a lahira. To za ka ga lokacin mutum mai yi gida ba zai iya cin abinci ba, shi kada yana jin da sai ga jikinsa ya ɗauki zafi da ɗumi saboda ya ji ya taɓa wani aikin da yake aikata da kuskure. Shi yasa mu riƙa sani, shi yasa aka rubuta takardu akan wannan. Mu duba littafin al-kaba'ir, duka kaba'iran zunubai ne a ciki. Ga littafi irin na Sheikh Muhammad Salih Al-Munajjid hafizahullahu ta'ala na al-kaba'ir wanda istahana bi hannas, laifuka da mutane suke wasa da su a yau, mutane ba su sauke su a bakin komai ba a wurin Allah, kuma al-mubiqat ne masu halakar da mutum, wanda muna da su da yawan gaske a yau. Allah ta'ala ya kare ni, ya kare ku, ya kare dukkan wani mai imani. Hudhayfa ya ce annahu salla ma'an nabi sallallahu alaihi wa sallam, yayi sallah tare da annabi tsira da aminci sabbata a gare shi minan laili a wani dare. Kale ya ce falamma dakhala fi salah, lokacin da annabi tsira da aminci sabbata gare shi shiga cikin sallah, kala sai ya ce Allahu akbar, sai yayi kabbara. Yana kabbaran nan sai du'aul istiftah, shine addu'ar buɗe sallah. Ba daga an yi kabbara ake fara alhamdulillahi rabbil alamin ba, ana du'aul istiftah. Akwai ta kala kala, duba littafin sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min at-takbir ila taslim ka annaka taraha, na babban malamin hadisi Abu Abdurrahman Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alaihi.
Amin.
Muhimmin littafi ne, za ka ga fuskoki da dama na addu'a buɗe sallah da in kai sai ka ji liman ya ɗan yi shiru can tukunna sai a fara karatu. Wannan shirun da ake ba wai shiru ake ko kuma a ci wani abu ba, a'a, karatu ake a sirrance. To akwai siffar wannan du'a istifta, kama akwai Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Akwai siffofi da yawa. Yana da kyau mafi kankanta in shekaru sun ja ko guda ɗaya ka koya ka haddace. In kana cikin shekarun baka tsufa kuma ka samu kamar fiska guda uku lafiyayyu ka haddace. In yau kai wannan, gobe kai wannan, shi kenan. Amma in dattijo ya samu fuska ɗaya ya riƙe, insha Allah za ta taimaka masa wajen gyara sallah, ko da ita ya koma zuwa ga Allah insha Allah ta'ala ba a ci asaran tsufa ba. Mafhum?
Na'am.
Tayyib, haka sai wannan addu'a Allahu akbar dhul malakut wal jabarut wal kibriya wal azma. Wannan siffofi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin su kuma duka za ka ga akwai sunayen Allah da aka kira. Misali al malakut daga sunan Allah ne na al malik. Allah ta'ala shine mamallakin komai da komai kuma mai mulki ne. Duk wani mulki a duniya aka je filin kiyama ai mulki ya kare. Sai Allah yake tambayar mu limanil mulkul yau, wa yake da mulki a filin kiyama? Wallahi ba mai magana. Duk mulkin duniya kowa shiru zai bakin sa alaikum, ba mai motsi. In aka yi shiru kowa ya sun da kai, sai Allah ya ce lillahi wahidil qahhar. Yau mulkin na Allah ne gaba ɗayansa. Shi yasa duk wani mulki da Allah ta'ala ya ba dan adam a duniya an dan bayar ne a dan gwada shi a ga yayi zai. Shin mulki da ni'ima za ta sa a bi Allah ko za ta hana sabon Allah? Za ta sa a bi Allah ko za ta sa a saba wa Allah? Shi yasa duk wata dama mutum ya samu na mulki a kowane iri ne, amfanin sa ya kusantar da shi zuwa ga Allah, ya ƙara masa yadda da Allah da biyayya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Don ko an mutu a kujerar mulkin aka je filin kiyama, daga nan mulkin ya ƙare. Mulki ɗaya shine a lahira na Allah subhanahu wa ta'ala, babu wani mutum da yake da mulki a wannan fili da a nan kuma da aka ba mu shine a jarrabe mu ne yayi za mu yi. Mafhum?
Na'am.
Tayyib. Don haka Allah ta'ala shine ya mallaki komai kuma mai mulki. Wal jabarut shi daga sunan Allah na aljabbar ne. Menene ma'anar aljabbar?